Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan darsa masu albarka, darsan da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. Muna cikin bayani akan koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam game da riƙo da yin salloli guda biyar da kuma hani game da wulaƙanta su, sai lokaci ya yi halinsa. Mun karanta wasu daga cikin hadisan da suka zo a wannan babin. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga hadisin Mu'adhu bin Jabal. Na'am.
قال رحمه الله: وعن معاذ رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Mu'adhu ɗan Jabal, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن فقال:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya aike ni zuwa Yaman, sai ya ce min:
إنك تأتي قوما من أهل الكتاب.
Za ka haɗu da wasu mutane daga cikin ahlul kitab. Abin da ake kira ahlul kitab shine Yahudu da Nasara. Na'am.
فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله.
Ka kira su zuwa shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne.
فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله تعالى افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة.
Idan sun maka biyayya game da wancan tauhidin na farko da zaka kira su zuwa gare shi, to ka sanar da su cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta musu salloli guda biyar a kowanne yini da kuma darensa. Na'am.
فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله تعالى افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم.
Idan sun yi maka biyayya game da haka, to ka sanar da su cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta musu wata sadaka wacce za a ansa daga mawadatansu a bawa fakiransu.
فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب.
In dai har sun maka biyayya game da haka, to tabbas ina hane ka da mafi daraja a cikin dukiyoyinsu. Mana idan ka zo karɓar zakka, to ka ɗauki tsaka-tsaki, kada ka ɗauki wanda ya fi tsananin daraja. Kuma ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, saboda babu hijabi tsakaninta da Allah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة.
Tsakanin mutum da tsakanin shirka da kuma kafirci shine barin sallah. Mana duk wanda ya bar sallah to ya kafirta.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Buraida, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة.
Alkawarin da ya raba tsakaninmu da su shine sallah, ma'ana kafirai kenan.
فمن تركها فقد كفر.
Don haka duk wanda ya bar sallah to ya kafirta.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisin.
وعن شقيق بن عبد الله التابعي المتفق على جلالته رحمه الله قال:
An karɓo daga Shaqiq ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa rahama, yana cewa, ɗaya daga cikin tabi'ai ne shi Shaqiq.
كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة.
Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da suke ganin barinsa kafirci ne sai sallah.
رواه الترمذي في كتاب الإيمان بإسناد صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته.
Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi daga aikinsa ranar alkiyama shine sallarsa.
فإن صلحت فقد أفلح وأنجح.
In ta yi daidai to ya tsira kuma ya rabauta.
وإن فسدت فقد خاب وخسر.
In ta lallace to ya taɓe ya yi hasara.
فإن انتقص من فريضته شيئا قال الرب عز وجل: انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها ما انتقص من الفريضة.
Idan ya kasance a sallar tasa ta samu naƙasu, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da mala'ikunsa, ku duba ku gani shin bawana yana da wata sallar nafila wacce za a iya cika masa wannan naƙasun da ya samu?
ثم تكون سائر أعماله على هذا.
Duk ayyukansu su ma za su kasance akan haka.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
باب فضل الصف الأول والأمر بإتمام الصفوف الأول وتسويتها والتراص فيها.
Babin da yake bayani akan falalar sahun farko da kuma umarni da cika sahu na farko-farko da daidaita sahu da kuma cike ƙofofin da suke tsakanin mutane waɗanda suka tsaya a sahun sallah.
عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Jabir ɗan Samura, Allah ya yarda da shi, ya ce,
خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fito zuwa gare mu sai ya ce,
ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها؟
Ba za ku yi sahu ba kamar yadda mala'iku suke yin sahu a gaban Ubangijinsu?
فقلنا: يا رسول الله، وكيف تصف الملائكة عند ربها؟
Sai muka ce, ya manzan Allah, yaya mala'iku suke yin sahu idan suna wajen Ubangijinsu?
قال: يتمون الصفوف الأول ويتراصون في الصف.
Suna cika sahun farko kuma suna ƙoƙari su cike guraben da yake tsakaninsu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا.
Idan da a ce mutane sun san abin da yake cikin kiran sallah da kuma sahun farko, sannan ba su same su ba sai sun yi ƙuri'a, to da sun yi ƙuri'a akan haka, ma'ana ya zama ba su samu sahun farko ko kuma su samu su kiran sallah ba sai an yi ƙuri'a tsakaninsu, to da sun yi ƙoƙari sun yi ƙuri'a saboda su samu wannan ladan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
خير صفوف الرجال أولها،
Mafi kyawu mafi alkhairi daga sahun maza su ne na farko,
وشرها آخرها،
mafi sharrinta kuma su ne na ƙarshe.
وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها.
Mafi alherin sahun mata su ne na ƙarshe, mafi sharrinta kuma su ne na farko.
رواه مسلم.
Muslim ne suka rawaito. Ma'ana maza an fi so su zauna a sahun farko ya fi lada, su kuma mata an fi so su zauna a sahun ƙarshe. Na'am.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في أصحابه تأخرا فقال:
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga koma baya ko kuma ja da baya a cikin sahabbansa. Mana a lokacin sallah wasu suna yin baya baya.
فقال لهم: تقدموا فأتموا بي وليأتم بكم من بعدكم.
Sai ya ce ku yi ƙoƙari mana ku yo gaba gaba saboda ku yi koyi da ni, ku kuma waɗanda suke bayan ku su yi koyi da ku.
لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله.
Mutane ba za su gushe ba suna ja da baya har sai Allah ya yi baya da su.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Uqbatu bin Amir Abu Mas'ud al-Ansari, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح مناكبنا في الصلاة ويقول:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shafa kafaɗinmu idan muna sallah, sai ya ce:
استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم.
Ku daidaita, kada ku saɓa, idan kuka saɓa zukatanku za su saɓa.
ليليني منكم أولو الأحلام والنهى ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم.
Masu hankali su zama su ne suka fi kusa da ni, sannan waɗanda suke bin su, sannan waɗanda suke bin su.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
سووا صفوفكم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة.
Ku daidaita sahunku saboda daidaita sahu yana daga cikin cikar sallah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية للبخاري:
A wata ruwayar ta Bukhari:
فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة.
Daidaita sahu yana cikin tsayar da sallah.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Anas ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
أقيمت الصلاة فأقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه فقال:
An tsayar da sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto mu da fuskarsa ya ce:
أقيموا صفوفكم وتراصوا فإني أراكم من وراء ظهري.
Ku tsayar da sahunku kuma ku ciccike gurabe saboda ina ganin ku ta bayana.
رواه البخاري بلفظه ومسلم بمعناه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية للبخاري:
A wata ruwayar ta Bukhari:
وكان أحدنا يلزق منكبه بمنكب صاحبه وقدمه بقدمه.
Mana ɗayanmu yana liƙe kafaɗarsa da kafaɗar ɗan uwansa, yana liƙe diddigensa da diddigen ɗan uwansa.
وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Nu'man ɗan Bashir, Allah ya yarda da shi, ya ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم.
Ko dai ku tsayar da sahunku ku daidaita su, ko kuma Allah ya saɓa tsakanin fuskokinku.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية لمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daidaita sahunmu kamar yadda yake kamar yadda yake kamar yana daidaita mashi, ma'ana idan ka saka kibiyoyi a cikin bakarsu, to kamar yadda za ka daidaita kowace kibiya da 'yar uwarta su zama sun yi daidai, to haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake daidaita sahunmu.
حتى رأى أنا قد عقلنا عنه، ثم خرج يوما فقام حتى كاد يكبر، فرأى رجلا باديا صدره من الصف فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake mana har ya ga mun fahimci hakan. Ana nan kuma wata rana ya fito ya yi nufin ya kabbara sallah, kawai sai ya ga wani mutum ya kauce da ƙirjinsa daga sahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku bayin Allah, ko dai ku daidaita sahunku ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saɓa tsakanin zukatanku.
وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Bara ɗan Azib, Allah ya yarda da shi, ya ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلل الصف من ناحية إلى ناحية يمسح صدورنا ومناكبنا.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana bibiyar sahu ta wannan ɓangaren da ta wancan ɓangaren, yana shafa ƙirazanmu da kuma kafaɗunmu, yana cewa:
ويقول: لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. وكان يقول: إن الله وملائكته يصلون على الصفوف الأول.
Yana cewa kada ku saɓa sai zukatanku su saɓa. Ya kasance yana cewa Allah da mala'ikunsa suna yin addu'a ga sahu na farko.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi mai kyau.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
أقيموا الصفوف وحاذوا بين المناكب وسدوا الخلل.
Ku tsayar da sahu kuma ku daidaita tsakanin kafaɗu, sannan ku ciccike ƙofofin da suke tsakaninku a sahu.
ولينوا بأيدي إخوانكم ولا تذروا فرجات للشيطان.
Kuma ku yalwata wa ‘yan uwanku su shiga sahu, kada ku bar ƙofofi ga shaiɗan. Ma'ana in wani ya zo yana so a ɗan buɗa masa, to a ɗan buɗa masa in dai da ƙofar da zai iya shiga. Kada a bar ƙofar ta zama haka ta yadda shaiɗan zai iya samun gurin zama.
ومن وصل صفا وصله الله، ومن قطع صفا قطعه الله.
Duk wanda ya sadar da sahu to Allah zai sadar da shi. Duk mutumin da ya yanke sahu to Allah Maɗaukakin Sarki zai yanke shi.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi ingantacce.
وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yake cewa Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق.
Mana ku daidaita sahunku sannan kuma ku kusanto da wuyayenku.
فوالذي نفسي بيده إني لأرى الشياطين تدخل من خلل الصف كأنها الحذف.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da wanda raina yake a hannunsa, na ga shaiɗanu suna shiga tsakanin sahu kai ka ce baƙaƙen tumaki ne 'yan ƙanana.
حديث صحيح رواه أبو داود بإسناد على شرط مسلم.
Abu Dawud ne ya rawaito kuma hadisi ne ingantacce namu.
وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga shi Anas, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
أتموا الصف المقدم ثم الذي يليه، فما كان من نقص فليكن في الصف المؤخر.
Ku cika sahun da yake gaba sannan wanda yake bin sa. Duk wata tawaya da za a samu ta sahu to ta zama a sahun ƙarshe.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi mai kyau.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصفوف.
Allah da mala'ikunsa suna yin addu'a ga sahun da suke dama.
رواه أبو داود بإسناد على شرط مسلم، وفيه رجل مختلف في توثيقه.
Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da sanadi wanda yake akan sharaɗin Muslim, amma dai a cikin sanadin akwai wani mutum wanda malaman hadisi suka yi saɓanin wajen cewa mutum ne amintacce ko ba amintacce ba.
وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Bara ɗan Azib, Allah ya yarda da shi, yake cewa:
كنا إذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم أحببنا أن نكون من يمينه يقبل علينا بوجهه.
Yake cewa mu mun kasance idan muka yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam mukan so mu zama a damarsa ya fuskanto mu da fuskarsa.
فسمعته يقول:
Yake cewa wata rana sai na ji yana cewa:
رب قني عذابك يوم تبعث أو تجمع عبادك.
Ya Allah, ka kare ni daga azabarka ranar da za ka tashi bayinka.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
وسطوا الإمام وسدوا الخلل.
Ku sanya liman a tsakiya kuma ku cike ƙofofi. Ma'ana idan mutane suka zo za su yi sahu a bayan liman, to su yi sahu daga tsakiya ba daga ɓangaren dama ko ɓangaren hagu ba.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya rawaito.
باب فضل السنن الراتبة مع الفرائض وبيان أقلها وأكملها وما بينهما.
Babin da yake bayani akan yin sun falalar yin sunnoni ratibai tare da farallai da kuma bayanin mafi ƙarancinsu da mafi cikarsu da kuma abin da yake tsakanin wannan.
عن أم المؤمنين أم حبيبة رملة بنت أبي سفيان رضي الله عنهما قالت:
An karɓo daga Ummu Habiba mata Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة.
Babu wani bawa musulmi wanda zai yi sallah saboda Allah raka'a 12 a kowace rana ta taɗauwa'i ba ta farilla ba, face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gina masa gida a cikin aljanna.
أو إلا بني له بيت في الجنة. رواه مسلم.
Na'am, Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر، وركعتين بعدها، وركعتين بعد الجمعة، وركعتين بعد المغرب، وركعتين بعد العشاء.
Na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'o'i biyu kafin azahar da raka'o'i biyu bayan azahar da raka'o'i biyu bayan juma'a da raka'o'i biyu bayan magariba da raka'o'i biyu bayan sallar isha.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mughaffal, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
بين كل أذانين صلاة، بين كل أذانين صلاة، بين كل أذانين صلاة.
Tsakanin kowace kiran sallah da kuma iƙama akwai sallar nafila da ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita haka sau biyu.
قال في الثالثة: لمن شاء.
Lokacin da ya faɗi na uku sai ya ce ga wanda ya so.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب تأكيد ركعتي سنة الصبح.
Babin da yake bayani akan ƙarfafa mahimmancin yin raka'atan alfajir, ma'ana raka'o'i guda biyu da ake yi kafin tada sallar asuba.
عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة.
An karɓo daga Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya barin raka'o'i huɗu kafin sallar azahar da kuma raka'o'i biyu kafin sallar asuba.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga ita Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر.
Babu wasu nafiloli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi riƙewa fiye da nafilolin da ake yi kafin sallah alfijir, ma'ana waɗannan raka'o'in guda biyu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga ita Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها.
Raka'o'i.